Wanda yake fama da matsalar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Kamar dai yadda aka sani, musamman arewacin Najeriya, an yi ittifaƙi cewa muna ɗaya daga cikin gurare mafiya yawan sauro. Sauro kuma yana haddasa cututtuka da dama, daga cikinsu akwai malaria, wanda da Hausa ake kira zazzaɓin cizon sauro. Wannan zazzaɓin cizon sauro yana addaban mutane musamman shekara-shekara. Duk sanda aka ce lokacin da damuna ta kama, daga farkon damuna zuwa ƙarshenta, mutane suna fama da garari na wannan ciwo, wato zazzaɓin cizon sauro, wanda idan ya fara wani lokacin sai ka ga duk gida gabaki ɗaya kowa sai ya yi. Idan ana son a magance wannan ciwo a taƙaice kafin ma ya fara tasiri a jikin mutum, hanyoyi ne masu sauƙi. Da farko za a samu wato ganyen lemon tsami tare da ganyen magarya, sai kuma ganyen gwanda. Waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da ake haɗawa domin yaƙar zazzaɓin cizon sauro. Ganyen lemon tsami, ganyen magarya, ganyen gwanda. Waɗannan abubuwa idan aka haɗa su waje ɗaya, amma a kula sosai, ganyen gwanda ba a son a sa shi yayi yawa a ciki sabida ba shi da daɗin sha. Sabida haka sai a sa shi baina-baina. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, idan busassu ne sai a daka, idan kuma ɗanyu ne sai a kirɓa su. Bayan an kirɓa, daga nan sai a zuba ruwa a ciki. Gwargwadon yadda ake haɗa maganin, misalin cokali 5 na maganin in gari ne, to za a iya sa masa ruwa lita 3, sai a dafa ya dahu sosai sannan a tace. Amma da Allah a kula sosai, idan an samo waɗannan ganyaye kafin a kai ga daka su, a tabbatar an sa ruwa da ɗan gishiri kaɗan an wanke su, sabida kashin ƙuda da ƙwari da makamantan haka. Hakan zai taimaka wajen raguwar ƙwayoyin cuta a jikin mutum. Daga nan sai a tace wannan magani. Idan babban mutum ne sai ya sha kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare. Kofin ƙaramin kofi kamar irin glass cup, wanda yawan abin da zai ci a cikinsa ba zai wuce 200 ml ba. Idan yaro ne wanda yake daga shekara 7 zuwa ƙasa, sai a bashi kashi 1/3 na kofi. Idan kuma ya zama daga shekara 7 ne zuwa 15, to rabin kofi za a riƙa ba wa yaro. Amma daga 15 zuwa illa masha Allah, kofi 1 ake sha, kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma. Wannan magani yana da tasiri sosai kuma rigakafi ne wanda idan mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da shi, to ita kanta malariyar ba za ta yi tasiri a cikin jininka ba. Insha Allahu rigakafi zai zama a gare ka. Za a samu sauƙi in Allah ya so. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan magani na malaria, wato zazzaɓin cizon sauro a taƙaice. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.